Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 ta kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nasir ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba, mun kwana ne a nan ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen zama da fuskantar Muhammad da yake ƙoƙarin yin bayani. Ɗaukacin wajen babu wanda bai tuna abubuwan da suka faru ba. To masu sauraro, a nan za mu ci gaba. Me ke faruwa? A lokacin baya, wani zamanin da ya shuɗe da can tun bayan ana inji Malam Bahaushe, tuna baya al'ada ce inji Malam Bahaushe. Al'adarsa a rayuwarsa ta ta'allaka ne wajen son wasan motsa jiki tun bayan dawowarsa daga ƙasar Ingila. Haka yana nufin bayan ya gama haɗo masters da digiri ɗinsa, a lokacin zai zama gida ya aure shi musamman da safe, duk dai yana kan ziyartar kamfanonin mahaifinsa da suke a gida wajen Najeriya. A cewarsa ya fi son ya dogara da kansa ba da arzikin mahaifinsa ba. Dr. Muhammad Kabir Zuwa kenan. A koyaushe ka son ganin shi, matuƙar da sanyin safiya ne ka same shi a filin wurin da ya sa aka ƙawata shi da abubuwan wasanni na motsa jiki iri-iri. Yaron Zayyad ɗan wasa ne da ya shaƙu da shi musamman, kasancewar yaro ne shima mai son wasanni, halin su ɗaya, shi yasa a koyaushe yana tare da shi, daidai barci yana tare da shi manne a jikinsa. Ba su yi ƙwaramniya sam-sam idan ka ɗauki yin abubuwa na masu mahimmanci da suka gabansu sai ko karance-karancen da wasanni. Shi yasa a koyaushe a Babban Gida sukan kiran Zayyad da ɗan gidan Uncle, a taɓa shi kaɗan ya ce "Uncle", sai Uncle ya zaburo sanda. Ɗaukacin mutanen kirarin da suke yi wa Zayyad kenan. Duk da Zayyad bai shekara 8 ba, ya kan zauna su yi hira da uncle ɗinsa, kasancewar yaro ne mai ƙwaƙwalwar manya, ya fi son abbansa Uncle Muhammad fiye da kowa a rayuwarsa. Kamar su ɗaya, tamkar ma shi ne ya haife shi. Bikin abokinsa ne ya taso gadan-gadan wanda za a gudanar a garin Bauchi. A koyaushe za ka same suna gudanar da shirye-shiryen biki kasancewar babban aminin ango. 'Yar Bauchi ce amaryar, don haka zaman tilas su je Bauchi. A cikin ɗakinsa ya gama shiri tsaf yayin da yake sakar kayansa cikin akwatinsa. Ya fito da kayan harabar gida a tsaye gaban haɗaɗɗiyar motar tasa. Zayyad hawaye ya wanke masa fuska male-male, fuskar ya haɗe rai sosai. Tabbas ransa ya ɓaci, abin da kowa yake faɗa kenan, domin an san shi ɗan jarumi ne, da wuya ka ga hawaye a fuskarsa. Dr. Muhammad ya yi murmushi ya matso ya dafa kafaɗarshi ya bi momin mahaifiyar Zayyad da kallo. Ba zan iya tafiya na bar shi cikin wannan yanayi ba, ina kayansa in tafi da shi. Ta yi dariya, abban Zayyad kenan. Ya za a yi ka tafi ka biki da yaro? Ba shawara na nema ba momin yara, amma haɗo mana kayansa kawai ki bani kayansa. Kaya kam zan baka, amma zan ga yadda za a yi Zayyad ya barka ka sake. Ai kuwa sai ki yi. Zayyad shiga mota ka ji ma siyo kaya a can. Gaba ɗaya mutanen da suke wajen suka sa musu dariya. Kafin su isa Bauchi ya sha tsiya gurin abokan shi yayi burus da su isa da suke wuya aka fara shirye-shiryen tafiya gurin party. Ya shirya Zayyad tsaf cikin wasu haɗaɗɗen English wear, ba ƙaramin kyau uba da ɗa suka yi ba, dole ne su burge masu kallon su. Ko da suka isa gidan su amarya da ɗaukacin amarya da ƙawayenta zuwa gurin party, kai aka ce motar Muhammad nan za a ɗau amarya, kasancewar ta fi kowanne kyau. Ta ango ya kalle shi yayi tsaki ya ce, to sarki mai ɗa, to yanzu ina zaka sa amaryar ta ƙawarta? Muhammad ya ce dole sai dai ƙawarta za ta tafi wata motar ta hau, amma Zayyad na nan. Dole tunda kowa ya san haka ake, sai dai idan zaka ce mu fita mu bar maka motar sai mu fita. Muhammad yayi tsaki, wai me ke ga Zayyad nan ya zauna a tsakiyar ku, ita ƙawar ta ta shiga gaban mu tafi. Ina ƙasa abin da ba zai yiwu ba kenan faɗa, ka bari sai an zo naka bikin sai ka aikata haka, in banda iya yi kana namiji ka taho da yaro. Kafin ya ƙarasa aka ƙwanƙwasa ƙofar mota, ango ne yayi saurin buɗewa ganin amaryarsa da ƙawarta ɗiyar Sarkin Bauchi Maimuna da aka fi kiranta da Nana. Muhammad na ɗaura ido a kanta tuni ya shiga sunkin ya rasa sauran kataɓus, da ƙyar ta ƙago murmushin dole ya sakar musu. Barkanku da fitowa gimbiyoyi. Amarya Amina ta saki dariya ta ce ita dai ce gimbiya ɗiyar sarki ba ni ba. Rufe min asiri, ta faɗa tana shiga mota. Bo ango ya ce malam ka bi Zayyad wata motar a sa su mai taho da shi, gimbiyar Nana ta takura. Nana murmushi ta ce.
Man Bash kenan, mutum da ɗansa kace sai ya fita da shi a mota, ta faɗa fuska ɗauke da tsananin jin kunyar Muhammad. Tuni ganin shi na farko gabanta yake faɗuwa, wai shin me Muhammad haka take wajensa? To meye kenan? Babban amsar ita ce so ne. Ta kalli Zayyad ta ce, kai ne na zaka matsa min mu zauna tare? Zayyan sauri ya matsa. Muhammad da sauri ya ce, daɗi ko? Tayi dariya ɗa dai ko? Tayi dariya gaba ɗaya kowa dariya yake. Ita kam Nana Muhammad yayi mata ina ma to abin da Nana take ayyanawa shine ma ya ce yana son ta, ita kam da ta more. To shi ma dai MK haka take a wajensa, tuni ma Nana ta mamaye zuciyarsa. Ba da tsammaninsa ba, ba kuma zancen fara soyayya a wannan lokaci. Shi a son ransa sai yayansa Jafar yayi aure, amma irin soyayyar ta zo masa a bazata. Don bai bar Bauchi ba sai da ya dasa soyayyarsa a zuciyar Nana har ta fita da ransa, ta kuma yaye suka shaƙu sosai. Nana ta gabatar da shi gun mahaifinta, Mai Martaba Sarkin Bauchi. Wata sabuwa, inji ɗan Daudu. Wai ke a kullum don ubanki tun Muhammad ya dawo ƙasar nan baki da aikin yi sai zama a ɗaki ki sa hotonsa a gaba kina tunanin kai ma son masa wani ƙoshin wahala, inji Hausawa. Zama maman Zayyad ce a bakin ƙofa take yi wa tilon ƙanwar tata tal a duniya da suka uwa ɗaya uba ɗaya faɗa. Nafisa ƙanwa ce da ta mace akan son Muhammad. A yayar tata ta ɗauki maganar wasa, amma a yanzu ta ga maganar tana neman ta zama babba. Ta sha kanta da hoton Muhammad ɗin tana kuka, tana kuma sanar da Muhammad ɗin ne gudun zubar da mutuncin ƙanwarta. Tana ji da ƙanwarta sosai don iyayensu suka mutu suka bari tun Nafisa na firamare 3, sun taso ƙarƙashin kulawar ƙanin ubansu. Bayan an yi mata aure ne ta roƙe shi ya bar mata Nafisa, don haka tana ji ta Nafisa sosai a rayuwarta, ta tsani ta ganta cikin damuwa. Ita kam tana son Nafisa, tana auren Muhammad ɗin domin ko ba komai zata huta kuma za su taso ƙarƙashin inuwa ɗaya. Nafisa ta yi ajiyar zuciya bayan ta kalli yayar tata ta ce, Yaya Hajara, ba ki san irin son da nake masa ba ne a rayuwata, ni kaɗai na san raɗaɗin da azabar da nake ji. Ina ganin rashin aurena da shi wani babban gibi ne a rayuwata, don zan iya rasa raina gaba ɗaya a kan ki. Ke dakata, bana son shashancin banza. Akan Muhammad ɗin kike iƙirarin kashe kanki, to shi sha kuruminki, in dai ina raye aure kamar an yi an gama. Zan same shi in gaya masa, idan ya yarda to, idan kuma bai yarda ba sai mu bi duk ta ƙarƙashin ƙasa. Share hawayenki, bana son in ga ƙara ganin hawaye a fuskarki. Aure ke da Muhammad an gama, ba fashi. Nafisa ta saki dariya don ta san kaɗan daga aikin yayar tata, komai ta sa a gaba sai ta cimma burinta, shi yasa ko a family ɗin Zuwaira tauraron ta ke haskawa duk da rashin mutuncin da take yi wa dangin mijin nata. A saman rat can yake kwance, daga shi sai botnicin, hira yake yi masoyarsa Nana cikin nishaɗi. Tun zamansa a mobile call sai wani ɗan kwance ke rikita. Zayyad ya faɗa falon hannunsa riƙe da sandar ƙaramin small ta yara, hannun Muhammad ya buɗe masa alama ce ta isa gare shi. Da gudu Zayyad ya faɗa, "Nana, ga ɗanki ku gaisa," ya faɗa yana ƙara masa wayar a kunne. Suka shiga da wannan fuskar tasa a ɗan haɗe irin ta maza da ake wa laƙabi da 'yan gaske. Ya shafa kumatun shi bayan ya kashe wayar, a hankali ya furta, "Ya akai ne, my son?" Shiru yayi da alamar yana son ya tuna aikin da aka yi masa, sai can ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ok, Mommy ce ta ce ka zo, tana son ganin ka." Da mantawa kai Zayyad ya ɗaga kai yana dariya, yadda ya ɗaga gira dole ya baka sha'awa abunka da mai cikakken gira. Haka ya burge Muhammad don ya shafi girarsa ya ce, "Oh my son, kafin na kowa shi yasa aka ce maka Miskili." Muhammad ya ziyara jallabiya ya ce, "Mu je kiran mommy ɗin." Sun shiga babban falon nata suka yi tarar da ita kishingiɗe ana shan AC, gefen ta kuwa Nafisa ce ta matse cikin haɗaɗɗen Ingila wai gashinta ya sha gyara sosai, tana ta cingam a bakinta. Da sauri ta miƙe ganin MK ta shiga karaya ta yi, "Ya Muhammad, sannu da shigowa." Ya kalle ta ba tare da tunanin komai ba ya ce, "Yauwa Nafisatu." Kicin ta je ta kawo masa drinking, sannan ta shiga sashin su na yara.
Rayyan na jikin Muhammad ta daka masa harara, "Sauka masu son jiki kuma ka tafi waje." Fuskarsa a haɗe ya sauke ya kuma shiga sitting room ɗin ɗakin da yake karatu. Ta miƙe haɗe da murmushi, "Na koran maka ɗa ko? Idan ba haka na yi ba, ba za ka bari ka saurari abin da zan faɗa maka ba, duk da dai muhimmancinsa." Murmushi kawai ya ce, "Ina jin ki, momin yara." "Ok, daman ba wani abu ne yasa na ce ka zo ba illa a yau ina son in damƙa maka wata haɗaɗɗiyar ajiya. Na san za ka yi matuƙar farin ciki idan ka ji ko wace ce ajiya." Muhammad zuciyarsa ta shiga tunanin shin wace ajiya na bata, menene wannan abun da yake da matuƙar muhimmanci a wajena ni kuma na manta da shi? Ba ka san ajiya ba, kar ma ka yi ƙoƙarin ɓata lokaci wajen tuna ajiyar, ba komai ba ne illa a yau ina yi maka albishir da cewa na baka Nafisa. A hanzarce ya ɗaga kai ya mata wani irin duba na shi kaɗai ya san me yake nufi. Gabansa ya sa ta ƙosa wargaza masa duk wani shirinsa, ya girgiza kai. Murmushi ta sakar haɗe da faɗin, "Ya na ga kayi shiru, ko baka yi na'am da na'am ba ne?" Ya share gumin da yake tsutstsufo masa da sanyin AC ɗin da yake shigan mutum a falon. "Sam ba haka ba ne Yaya Hajara, ace dai da dai lokacin da na dawo kika yi min wannan muhimmiyar kyauta, tabbas da na kowa farin ciki, domin Nafisa yarinya ce da namiji ba zai ƙi ta ba, amma yanzu gaskiya a biki da na je gurin Bauchi tuni na yi sallamar soyayya ta ga 'yar sarkin garin. Ya isa sarkin tsari, ka ce kawai ka son ta shine magana, kuma zan ga maka ni Hajara in dai ina raye aurenka da Nafisatu babu fashi, sai dai idan an kai ta ka tsire ta." Daga haka ta miƙe ta shiga kicin, gida ji kake yi garam, ta rufe ƙofa. Ta bar MK domin a baki a buɗe yana mata wani irin duba. Murmushi yayi ya watsar da hannaye ya taɓa baki, alama ce ta matsalar rikici. Kuma bai dame ni ba, a fili ya furta, "Ba min dole." Nafisa da take bakin ƙofa sulalewa ƙasa tayi ta zauna zaman dirshan ta shiga kuka. Nan Hajara ta rarrashe ta kuma rantse mata cewa aurenta tamkar an yi shi, kuma sai ya so ta ko da bin malamai. Al'adarsu duk ƙarshen wata ana yin mess ɗin sadar da zumunci da tsakaninsu, mai wata buƙata kuma ko shawara ya bayar. Yau ma hakan ce ta kasance. Muhammad ne ƙarshen shigowa har da da gudanar da irin wannan taron, hannunsa riƙe da Zayyan. Sun yi ankon shadda sintilelen lemon green mai sheƙin kyau, hatta da hularsu iri ɗaya ce. Yanayinsu na haɗa rai iri ɗaya, gaba ɗaya aka saka musu dariya, wanda hakan ne ya sa Muhammad da yaro Zayyad ɗin murmusawa. Bayan an gama meeting Hajara tana da magana, kowa ya mayar da hankalinsa gare ta sannan cewa ita ce mace mai faɗa abu masu ƙam yadda take yaudarar su da kyawawan halayenta. Abin nan da Hausawa ke kira Allah a fili Fir'auna a zuci, haka take. Ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta shiga kwararo bayani. Kamar yadda kuka sani Alhaji, ina son a yi duba ga abin da zan faɗa. Kun san haka Nafisa tamkar ɗiya take a gurin ku, kuma ta taso ne ƙarƙashin kulawa da tarbiyyar ka. Babu abin da a ciki ina tsoron na kai ta inda ba san daraja da ƙimar ɗan adam ba tamkar nan zuriya. Don haka na yi shawarar miƙa lamarin aurenta gare ka domin ta isa aure. Ina son ka ba da ita ga Muhammad. Ba wanda bai ji daɗin wannan shawara ba idan ka ɗauki Muhammad ya yi wur da fuska, sannan sa'in ya dube ta ya ɓacin rai. A wannan lokaci Alhaji ne ya gyaran murya tare da faɗin, "Kuna ta murna ba tare da sanin cewa su waɗanda suke magana a kansu suna amince ko ba su amince ba. Muhammad, kai ne namiji, shin me kake gani, ka amince da auren Nafisa ko kana da wacce zaka aura?" Ya ƙara haɗa rai MK sannan ya fara magana cikin nutsuwa, kamala da kuma ladabi. Na gode wa Allah da ya bani mahaifi masu adalci waɗanda basa zalunci a cikin rayuwar 'ya'yansu. Zan iya cewa da an tuna lokacin baya akan yi da na fi kowa farin ciki, don ko ba komai Nafisa tamkar 'yar gidan nan take, in dai aka sa ran al'adata da ɗabi'unta za su zama tamkar masu magana ɗaya ce, kuma ita ce gaskiyar zuciya. Ina da wacce nake so a yanzu kuma tuni na yi alƙawarin aurenta. Kowa kuma ya sani cikin Alƙawari a gurin kowane musulmi tilas ne. Idan an ce daga cikin mazan da za su iya adalci tsakanin mata biyu, tabbas da na haɗa su duka na aura. To amma bana jin zan iya adalci tsakanin Nana da duk wata macen da zan aura. Ko kanku kun sani mutumin da ya haɗa mata biyu, to adalci tsakaninsu tilas ne. Idan kuwa ya gaza haka, zai tashi ne da shanyayyen farin jiki ranar alƙiyama. Allah ka tsare mu. Alhaji, ka ji uzurina, kuma ina neman afuwar ku da duk wani ɗan uwan ban ji daɗin wannan uzurin nawa ba. Kun san dai aure nufin Allah ne. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke. Mahaifinsa ya duba ga fuskokin kowa, ya lura da dama wasu ba su ji daɗin abin da ɗan uwansu ya yi ba. Murmushi yayi ya ce, "Ka yi tunani Muhammadu, kuma wannan bayanin ya isa ya gamsar da kowa. Dama a rayuwata ban taɓa yi wa kowa auren haɗi ba. Kowa zaɓinsa ya kawo, don ni zan zauna da abarsa ba Kabiru ba. Tunda dai zaɓinka shi kenan." Ita ma Nabila ta fito da nata zaɓin, mu sha biki. 'Yar Bauchi ce ka ce ko? Muhammad ya ɗaga kai, "Eh, 'yar Sarkin Bauchi ce." Aha, shikenan, ka ce gimbiya za ka kawo mana. Kowa ya ta shiru, kowa ya tashi murna, haka taro ya watse zuciya kowa da nasa tunani. Bayan sati 2 aka tura dukiyar aure garin Bauchi, aka kuma bashi Nana sauran taron biki na al'ada. Abinka da biki irin na Bauchi. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba.